Babbar magana, jama'a, akwai magana fa. Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya ce kisan gillan da ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, ta yi a Gaza ba zai tafi a banza ba. Dole ne ba zai tafi a banza ba, dole ne sai an hukunta ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila. Ma'ana ko kuma su su ɗauki mataki a kansu, ko a hukunta Isra'ila, duniya ta zo ta hukunta Isra'ila, ko kuma su sun san shirin da za su yi wanda za su ɗaukan mataki da kansu, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kun san abin da yake faruwa? Wallahi yanzu Gabas ta Tsakiya tana cikin matuƙar hatsari. Gabas ta Tsakiya bata taɓa kasancewa cikin matuƙar hatsari irin wannan lokacin ba. Har wa'innan mutane su fito su ce za su ɗauki mataki da kansu idan ba a hukunta Isra'ila kan kisan gillan da ta yi a Gaza ba. Za su fito su ɗauki mataki a kansu sai Isra'ila ta biya kisan gillan da ta yi a Gaza. Haka Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya fito yana faɗa. Ma'ana su ƙasashen Larabawa za su zo su haɗa kai, za su ɗauki mataki akan Isra'ila. Duk wani abin gada Isra'ila ta yi, za su hukunta ta da kansu da kansu, kamar yadda Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya jaddada. Kun san wani abu? Wannan karon fa wallahi ba ƙaramar magana ba ce, saboda in ba ku manta ba, jiya na gaya muku Benjamin Netanyahu ya ce za su kai magana Erdogan a Amerika kuma za a ɗauki mataki a kanta. To yanzu kuma shi kuma Erdogan ya ce dole ne su ko a ɗauki mataki akan Isra'ila a hukunta ta, ko kuma su su hukunta ta da kansu, su ɗauki mataki da kansu. Irin kisan gillan da aka yi a Gaza, wannan shine ake son a yi a Afirka. Kun san wani abu? Ƙasar Germany tana kawo farmaki da dakarun sojinta a ƙasar Namibia. Kun san Namibia? Tana nan a kudancin Afirka, nan take nahiyar Afirka. To a yanzu haka, kamar yadda rahoto yake zuwa, ƙasar Germany na shirin turo dakarun sojojinta wai domin su yaƙi wannan ƙasar Namibia a nan Afirka. Wallahi jama'a, na rantse da girma Allah, kun ga wa'innan nahiyoyin biyu, Gabas ta Tsakiya da kuma Afirka, musamman Afirka, muna cikin masifa. Na rantse da girma Allah, ba ƙaramar masifa ba. Wallahi za mu fuskanci kisan gilla tunda dai har ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da yake, wallahi kun san wani abu? Abin da ya ja mu Gabas ta Tsakiya wannan kaskanci wanda ake masu kisan gilla shine rashin haɗin kansu. To haka mu ma Afirka, idan ba a yada ba, wannan shine abin da zai faru. Yanzu haka ne ƙasar Germany tana shirin turo dakarun sojojinta zuwa ƙasar Namibia domin yin irin kisan gillan da take son ta yi, mulkin mallaka wanda irin wanda ya gabata, wanda ake kirarin cewa ya wuce, duk da cewa mun san a baki ne, har yanzu wannan abin nan mulkin mallaka yana nan suna ta yi. Muna fatan Ubangiji Allah ya
Kabilu musamman na Zulu a cikin ƙasar South Africa suna ƙorafin cewa lalle lalle wato yanayin lamba, high rate of unemployment, kamar yawan mutanen da ba su da aikin yi, gwamnati bata ɗauke su ba, ko dai yawan dai 'yan zaman banza a cikin ƙasar ya yi musu matuƙar yawa. Maimakon su zargi gwamnatin ƙasar da wato gaza samar da guraben aikin yi, sai suka ce ai wato sauran 'yan ƙasashen Afirka ne da suka shigo wannan ƙasa su ne suka zo wato suka yi taking jobs nasu, kamar suka karɓe ainihin ayyukan da ya kamata a ce su 'yan ƙasa su ne suke yi, amma kuma baƙi sun zo sun karɓe waɗannan ayyuka. Inda waɗannan baƙin gabaki ɗaya a yawanci za ka samu 'yan ƙasa, akwai waɗanda suke Turawa waɗanda ma 'yan ƙasa ne a nan South Africa, sannan kuma akwai 'yan ƙasashen sauran Afirka irin su Zimbabwe, su kai ƙasashen Afirka dai kusan gabaki ɗaya zai wuya a ce ka je wata ƙasa baka samu 'yan wata ƙasa a wannan ƙasar ba. To kasancewar haka, su waɗannan mutanen suka fara zanga-zanga a cikin gari, suna menene, suna koran mutane, suna a rurrufe wa mutane shago, har an samu asarar rayuka duk akan wannan abubuwan da su waɗannan mutanen na South Africa suke yi. To inda suka ba da deadline na wato kwana wannan watan da muke ciki, 30 ga wannan watan, suka ce dukkanin wani wanda yake illegal immigrant, a cewar su wanda yake cikin ƙasar South Africa ba tare da takardun izinin zama ba, lalle za su yi wata gagarumar dai zanga-zanga. Suka ambata za su yi gagarumar zanga-zanga a yau kenan, ta da nufin cewa dukkanin wani wanda yake illegal a wannan ƙasar ya bar wannan ƙasar in dai ba ɗan South Africa ba ne ko kuma yana da cikakkin takardun zama a wannan ƙasar.
Inda kuma wannan abubuwan nasu suna yi ne ba wai maganan ko kana da takarda ko baka da takarda ba ne, a'a, in suka zo ko da da takardarka ko baka da takarda, za su kori mutum ne, su rufe shago ko kuma su dai jama mutum asara fiye da yadda suke tunani. Inda tuni sauran wasu ƙasashe na Afirka irin su Ghana, ciki har da Najeriya, da su Zimbabwe, su Malawi da sauransu, ƙasashe da yawa sun kwashe mutanensu, inda har yanzu dai akwai sauran mutane a ciki. Inda dai wannan gwamnatin ta South Africa ta kashe waɗannan manyan kuɗaɗe ne domin tunkara abin da zai iya faruwa a yau na wato ainihin wannan zanga-zangar da 'yan ƙasan suka ce za su yi, inda ba a san dai abin da abin zai haifar ba. Yau ne dai za su wato ainihin fara wannan gudanar da demonstration nasu a yanda dai suka ambata, inda dai za mu zuba ido mu gani. Amma dai maganar gaskiya, sauran 'yan ƙasashen Afirka da suke zaune a South Africa, musamman a wannan lokaci, to suna cikin gagarumar matsala, wanda kuma dole ne gwamnatin ƙasar ta yi duba na tsanaki akan wannan al'amari.